Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Alamu masu ƙarfi a jiya da ta gabata sun nuna cewa jami'an jam'iyyar APC na ƙasa sun rabu kan shirin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari na zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. A jiya ne dai mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Malam Salihu Lukman, a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aika wa Buhari, ya yi gargaɗin cewa zaɓar wanda zai gaje shi zai yi tsada da haɗari ga shugaban ƙasa da jam'iyyar. Sai dai wasu mambobi biyu ne na kwamitin ayyuka na jam'iyyar na ƙasa, mataimakin sakatare na ƙasa Festus Fuanter da kuma mai bada shugaban ƙasa shawara kan harkokin shari'a, wato Ahmad El Marzuk, a wata tattaunawa da basu amince ba da Lukman ba. Har ila yau, masu ji a taron gwamnonin jam'iyyar APC a daren ranar Talata sun nuna cewa gwamnoni ba za su iya cima matsaya ba, kuma cewa shugaban ƙasa ya zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. An kuma bayyana cewa kwamitin da ya tantance masu neman shugabancin jam'iyyar zai mika rahotonsa ga shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Abdullahi Adamu, a yau. Buhari, a wata hira da aka yi da shi a watan Janairu, ya ce yana da wanda ya fi so, wanda ya ce zai ajiye wa kansa. A ranar Talata, shugaban ƙasar, wanda ya bayyana a layin da ya kamata wanda zai gaje shi a mallaka, ya nemi goyon bayan gwamnonin APC wajen zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Wani magidanci mai shekaru 39, wato Ni Adeyemo, ya zargi matarsa Jumoke Gbambola mai shekaru 38 da ya masa dukan tsiya a lokacin da suka samu rashin jituwa a gidansu da ke kan titi Love All, Ikosi Ketu a jihar Lagos. Adeyemo, wanda aka ce yana fama da ciwon amosanin jini, an kwantar da shi a asibiti bayan da ake zarginsa da aikata laifin da ya faru a ranar Litinin. An tattaro cewa ɗaurin auren da aka ɗaura a shekara ta 2018 ya afku ne a shekara ta 2019. Adeyemo, wanda ya zanta da wakilinmu daga gadon asibitin da yake jinya, ya ce auren nasa ya ruguje ne bayan mahaifiyarsa ta ziyarci gidansu, kuma matarsa ta ki amincewa da hakan saboda ba ta son danginsa da ke ziyartarsa. Ya ce buƙatar matarsa na neman saki ya yi tsananin lokacin da ta dawo daga Dubai a watan Janairu shekara ta 2022. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Masanan tattalin arziki na Bankin Duniya, wato John Talen da Jacob Angel, sun ce auawar farashin kayayyaki, karuwar yawan jama'a, annobar COVID-19 da yankin Ukraine na barazanar ga burin rage talauci a Nigeria. Sanarwar ta kara da cewa burin Najeriya na fitar da daukacin al'ummarta daga kangin talauci nan da shekaru ta shekara ta 2030 ya kawo babban ƙalubale tun kafin COVID-19. 4 cikin 'yan 10 'yan Najeriya sun rayu a ƙasa da yayin talauci da ƙasa, kusan mutane miliyan 80. Annobar cutar ta duniya, auawar farashin kayayyaki da rashin tabbas ke da nasaba da yankin Ukraine, yayin da karuwar yawan jama'a sun sanya burin rage talauci a Najeriya ya zama ƙalubale fiye da kowane lokaci. A watan Yuni shekara da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamitin gudanarwa na rage raɗaɗin talauci da ƙasa tare da dabarun bunƙasa ƙarƙashin jagoranci mataimakin shugaban ƙasa, wato Yemi Osinbajo. Wannan, inji shi, ya sake jaddada kudurinsa na fitar da 'yan Najeriya akalla mutane miliyan 100 daga kangin talauci a cikin shekaru 10 tare da kyakkyawan tsarin aiwatarwa da samar da kuɗaɗe. Cibiyar haraji ta Najeriya ta Chartered ta ce tana yin haɗin gwiwa da gwamnati da sauran bankunoni masu ƙwarewa don bunƙasa biyan haraji da ci gaba a ƙasar. Shugaban CITN, wato Mr. Adesina Adebayo, ya bayyana hakan a yayin taron shekara na cibiyar karo na 30 a Lagos, wanda ya samu halartar ko'ina a jiki da kuma kusan mambobinta. Adebayo ya ce haɗin gwiwar da muke ci gaba da yi da masu ruwa da tsaki a matakin jiha shine jigon samun nasarar gudanar da ayyukan cibiyar. A cikin wa'adin da ake sake dubawa, an kai ziyara jihohi tara. Ya kuma ce bayan bincikensa ya jagoranci tawagar da suka ziyarci ofishin mataimakin shugaban Najeriya, wato Farfesa Yemi Osinbajo. Abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a wannan ziyarar su haɗa da kiran da muke yi wa jagoranci ta misali ta hanyar tabbatar da biyan haraji da kuma biyan haraji mai inganci daga masu sha'awar neman mukamin siyasa, aiwatar da shawarwarin tsarin haraji na ƙasa da kuma buƙatar yin digitalization mai inganci na tsarin haraji, in ji shi.
Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Wani mutum ɗauke da bindigu ya buɗe wuta a cikin wani ginin kiwon lafiya a Oklahoma a jiya, inda ya kashe mutane huɗu, in ji 'yan sanda a jerin arbe-arbe da ake yi a Amurka. Dan bindigar ya kuma mutu, bisa dukkan alamu ya samu rauni, kamar yadda mataimakin shugaban 'yan sanda Tulsa Eric Dalgleish ya shaida wa manema labarai a wajen asibitin St. Francis. Dalgleish ya ce 'yan sanda na ƙoƙarin tantance ko wane ne mutumin, amma ya ce yana da shekaru tsakanin 35 zuwa 40. Harbin dai na zuwa ne kwanaki 8 bayan wani matashi ɗan shekara 18 ɗauke da bindigu mai sarrafa kansa ya kutsa kai cikin makarantar firamare ta Robb da ke Uvalde a jihar Texas, inda ya kashe yara 19 da malamai biyu kafin ya harba kansa har lahira. Kuma sama da makonni 2 bayan harbin da aka yi masa wani babban kantin Buffalo na wani bature da ake zargi da kashe bakar fata 10 a wani harin wariyar launin fata. An rufe wurin da asibitin St. Francis yake a jiya da yamma lokacin da 'yan sanda suka samu labarin harin da aka kai a birnin Natalie Medical Building, wanda ke ɗauke da cibiyar tiyatar marasa lafiya da kuma cibiyar kula da lafiyar nono. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce yara sama da 200,000 na daga cikin 'yan ƙasar ta Ukraine da aka kai da ƙarfin tuwo zuwa ƙasar Rasha tare da tarwatsa su a faɗin ƙasar, ciki har da yaran gidajen marayu da yaran da aka ɗauka tare da iyalansu da kuma waɗanda aka raba da iyalansu. Wani makami mai linzami na Rasha ya faɗo kan layin dogo a yammacin yankin Lviv, wani muhimmin hanyar samar da makamai da sauran kayayyaki na yammacin Turai, inda ya jikata mutane biyar, inji jami'an Ukraine. Fararen hula na fakewa a ƙarƙashin wata masana'antar sinadarai na Severodonetsk yayin da dakarun Rasha ke ci gaba da kaiwa wani muhimmin birni a gabashin Ukraine, inji Aidai. Lamarin da ke ƙara nuna damuwa cewa ganin a iya kasancewa da taron kayayyaki masu hadari. Aidai ya zargi Rasha da lalata da kwasar gani mai kawai yankin, yana mai cewa sojojin Moscow sun kai ari a masana'antar sinadarai Azot da ke Severodonetsk a jiya tare da lalata wani asibiti a Lysychansk. Majiyar Orthodox ta Ukraine ta ce an kashe sufaye biyu da mata guda ɗaya a harin da aka kai a wani gidan ibada mai tarihi a gabashin Ukraine. Ma'aikatar al'adu ta Ukraine ta tattara laifuka yaƙi guda 367 akan al'adun gargajiya na Ukraine, waɗanda suka hada da lalata gidajen tarihi 29, majami'u 133, gidajen wasan kwaikwayo da ɗakunan karatu 66 da makabartan Yahudawa, in ji jaridar Kyiv Independent. Za mu liƙa zuwa fagen wasanni. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Hapoel Beersheva John Ogu ya kammala sauya sheka zuwa club ɗin Isra'ila na biyu, Maccabi Hapoel Haifa. An tabbatar da tafiyar Ogu a jiya yayin da ɗan wasan ya raba gari da Hapoel Nof HaGalil, inda ya shafa watanni 6 na ƙarshe. Tsohon ɗan wasan ya lashe gasar League ɗin Isra'ila, ya shawo kan ƙalubalen lafiyarsa kuma yana fafatawa don sake buga wasa a matakin koli, duk da cewa shekaru na iya zama cikas. Aikin Ogun ya sa ya taka leda a UD Almeria a Spain da kuma Academica da Coimbra a Portugal. Ya kuma yi aiki a club ɗin Saudiya Al-Adala kafin ya koma Isra'ila a Hapoel HaGalil. Lashe gasar League ɗin Isra'ila a bayan lokacin da ya zama zakara tare da Hapoel Beersheba na kakar uku a jere. Ya kuma wakilci Super Eagles a gasar cin kofin zakarun nahiyoyi, ya kuma buga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2018, kuma ya kasance memba a ƙungiyar da ta lashe lambar yabo ta bronze a shekara ta 2019. Cyriel Dessers ya yi bankwana da Feyenoord, yana mai cewa wataƙila wata rana zai koma ƙungiyar duk da rashin ɗaukakarsa na dindindin. Dan wasan mai shekaru 27 ya kasance a matsayin aro na kakar wasa na Feyenoord, inda ya zura kwallaye 20 kuma ya taimaka shida a wasanni 44 na kulob ɗin Holland. Feyenoord ɗin ɗan wannan lokacin, inji Dessers a cikin wani faifan bidiyo, "Abin takaici ba za a iya ci gaba da duk, amma na ji daɗin lokacin sosai. Watakila wata rana zan dawo nan. Na gode da komai." Genk ya kuma tabbatar da cewa Dessers za su koma ƙungiyar bayan Feyenoord a hukumance ta sanar da su ba za su yi amfani da damar sayan ɗan wasan na Najeriya na euro miliyan 4 ba. Sanarwar ƙungiyar ta ce Feyenoord ta sanar da ƙungiyoyin mu a hukumance cewa ba za ta kunna zaɓin siyan Cyriel Dessers ba. Wannan yana nufin cewa Dessers za su koma Genk a cikin shiri. Muna yi wa Dessers fatan alheri tare da gasar ƙasa da ƙasa da kuma muna fatan sake ganin ku cikin shuɗi da fari. Dan wasa na Najeriya ya bar Genk ne a ƙarshen kakar wasa ta bara bayan da Paul Onuachu ya lulluɓe shi. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai